Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Cryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah muke roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da ita. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa, abubuwa da suke damun mu ka yaye mana. Amin ya hayyu ya qayyum. A jeren gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic guda mai taken ɗaki ya fi waje. Sanarwa ta farko, kamar yadda kuka sani, dukkan wanda yake jihar Kaduna inda ya taɓa ziyarta ta ya san a Tudun Wada nake, kuma a Tudun Wadan a Hausawa Road nan kan layin Ƙosai by Zango Road. Za ka iya tuntuɓa na maganan KYC approve na Sidra in Allah ya yarda. Mutane suna tambaya na, sun ɗauka an yi approve ɗin kamfani na. A'a. Wani bawan Allah ɗaya daga cikin ɗalibai ne wanda suke sauraron mu, da ya buɗe kamfanin, da zai yi rijistan kamfanin ya sanar da ni, kuma kazalika muka taya shi da addu'a. Allah ya amsa, aka yi approve. Shine sharing dashboard ɗin shi mani shine nake yi ma mutane. So wannan kenan. To za ka iya tuntuɓa na kamar yadda ka sani a namban waya na 08031108866. Abu na biyu, waɗanda suke so su yi registration TIN number, su ma in suna da tracking ID ɗin za su iya tuntuɓa na a wannan number da na kira, saboda abin yana da matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mutanen mu su yi ƙoƙari su yi gaskiya domin Allah. So Allah ya mana. Wannan kenan. Yanzu zan shiga cikin voice ina mai taken ɗaki ya fi waje kai tsaye. Jama'a, mu faɗa ma kanmu gaskiya, gaskiya ya kamata mu faɗa ma kanmu. Tambayoyin da ake yi min ya yi yawa. Za ka ji mentor wane ya yi magana, mentor wane ya yi magana, mentor wane ya yi magana. A fage na fahimtar rayuwa na karatu, in aka tara mutane suka yi bincike ba shafa gefe ba, suka zo suka hakaito wani abu, wani ya je yi bincike ya ƙara hakaito wani abu, ka je ka duba inda za ka je ka nemo iliminka, ka je ka ƙara hakaito wani abu. In ka zo ka duba sai ka ga abin nan da waɗannan suka gaya maka similarities ɗin akwai bayanin. So kamata ya yi nima da na ƙi yadda na je na yi bincike. Kun san dalili? Saboda bayan da za a yi ka ɗauko tunanin jiya ka ce za ka tafi da shi gobe. Ba ka kawo tunanin gobe ma yau, saboda you are not going to think and bring the idea of yesterday to today because the life is changing. Rayuwar tana canzawa. And ka san menene? Psychologically best part of a human a duniya, try to understand the new active of season. Ni da kai mu faɗa ma kanmu gaskiya, mun tabbatar da cewa Pi sabo ne. Pi menene? Sabo ne a cikin cryptocurrencies. To dole sai ya sha bamban da waɗancan da ka sani. Wallahi sai ya bambanta. To amma ya za ka iya gane hakan? Shine wasu mutane suna gina rayuwarsu da sauri, wasu mutane kuma suna gina shi a hankali cikin ƙwari. To me ya kamata? Ka san cewa you are not going to leave your life behind. Bayan da za a yi ka tafiyar da rayuwarka a baya, za ka tafiyar da ita gaba ne, haka ne? To gaban da za ka tafiyar da rayuwarka, there is what we call knowledge. Akwai abin da ake kiran shi ilimi, and you must search for it. Sai ka nema, ka gane duk hikimanka ba ka ɗauko tsofin kaya kai ma faci ka face sabo. Ba zai yiwu ka ɗauki tsohon kaya ka face sabo ba, a'a, ba zai yiwu ba. Ko ka ɗauki sabon kayan nan sai ka yi ma tsoho faci da shi, kamar yanda ba za ka iya zuba cikin kwantena ko gwangwani na kalanzir ba. Haka kazalika ba za ka ɗiba zuma ka zuba a cikin mene kalanzir ba. Kamar yadda ba za ka sa wannan kalanzir ɗin a cikin zuma ba, haka ba za ka ɗibo zuma a kwantenan ta ka zuba ma kalanzir ba. Shi yasa za ka ji Bahaushe yana faɗan nama da kanwa baya ciwuwa. Yanzu mu je kan bayanin kai tsaye yanda ni da kai za mu yi adalci. Ni ba na raina ilimi. Duk ƙanƙantar mutum ya kawo abu zan cewa na zo mu bincika mu gani. Shine haƙƙi, shine ƙa'idar rayuwa. Saboda yanzu a Web3 wallahi ina faɗa muku har zuciya na, Har in ba za ka saki kasalar jiki ka nemi ilimi ba, wallahi wallahi za a kai ka a baro ka. Wallahi za a kai ka a baro ka. Abubuwa guda uku sun faru. Na taɓa yin maganan abin shekara ɗaya da rabi. Suwa kuka gani suna influencing cryptocurrency a social media? Influencers da ake ce musu ko sai suka kama gurin yan Web2. Da Pi ya zo, saboda ya maka adalci, sai yake ce maka za ka iya following ɗina da username ɗina. Don Allah muna yi? In aka je Web3, su waye zai kasance a sahun gaba? Kuɗin da suke samu su yi talla, kai za a dinga ba kuɗin a Web3 a cikin Pi Browser da Pi app kana talla. Muna yi don girman Allah? Ba ma yi, mun ƙi mu. Amma muna ganin wani a yana da followers a Facebook, kuɗi yake cirewa. Yanzu they are building your yesterday and you refuse to learn simply because mun ƙi yadda mu nemi ilimin abin da ya zo sabo, saboda me? Ya sha bamban da waɗancan da ka sani. Shi ya faɗa kuma ya nuna maka a aikace. Pi Network. Pi Network. Ba ka gama kashe kuɗi ne ka ce za ka zo ka adana su. A'a, ana fara adana kuɗin da aka samu ne, sai a kashe su daga baya. Ka ji what in English: You only spend money after seven, but you did not save money. After spending of the money, then you think you are going to save. What are you going to save? Nothing. To gani yanzu zan yi maka bayani. Mu kalli wannan abin da zan faɗa maka guda ɗaya, kuma don Allah ka je ka ɗauko, ni ma ka turo min, kuma har in malami malami ne shi ma ka tura masa, saboda da shi kake koyi kuma shi ne alƙiblanka a tafiyar a game da mene? Pi Network. Ko ni ne ka yadda da ni, ka yadda da bayanai na, ka gamsu da abin da nake gaya ma, ba zan zalunce ka ba, kuma ban taɓa zama don wai in zo in faɗa ma. A'a, dukanmu mentor wane, leader wane, admin wane, wallahi dukanmu muna yi don al'ummar mu su scaling ne wallahi. To abin da za mu yi yanzu saboda mu cire shakku a game da Pi, bidiyon da Chengdiao Fan ta yi ranar Pi Day 2, mu shiga YouTube, mu shiga Facebook, ana sa shi a Twitter, mu yi downloading, mu tura ma mentocinmu, malamanmu, mu ce don girman Allah su fassara mana wannan bidiyon, me da me aka ce. Amma ni zan faɗa maka abubuwa guda uku a ciki. Abu guda uku wanda ya attracting hankali na shine suka faɗa mana cewa mu yi ƙoƙari mu ci gaba da mu'amala da muke yi da Pi ta menene? Ta goods and services. Ɗaya. Abu na biyu da ta faɗa, sai ta ce ku toshe kunnuwanku da suratakan mutane, ku yi focusing akan determinations ɗinku, saboda Pi Network is non-conformist. Ya sha bamban da irin crypto ɗin da kai ka sani. Guri biyu ko? To ga na uku, shine mai ma'ana. Da ta tashi sai ta ce maka mu Pi Core team ba mu siyar ba, ba mu ɗiba wani portion mun ba ma wasu ba, ba wani wanda muke mishi alkawari ba, mu yi pre-sale ba, ba mu yi IOU ba, ba mu yi ISO ba. To sai mu ɗauki wannan gurin sai mu aje. Wannan maganan ba bakin Malam Abubakar Sadiq ba ne, ba bakin Talba Sarkin Yaƙi ba ne, ba bakin AY Usman ba ne, ba bakin Oga Dr. Sani ba ne, ba bakin Malam Tijjani Aminu Safwan ba ne, ba bakin Nura GCB ba ne, ba bakin duka, ba bakin mu ba ne. Bakin wace ce? Chengdiao Fan, founder of Pi Network. Founder of Pi Network ta ce su core team kenan ba su siyar ba, ba su yi IOU ba, ba su yi presale ba, ba su yi kaza ba. Pi ɗin lokacin da ta faɗi maganan nan, an kai shi exchange? Ba a kai shi ba. Ko an kai shi ne, something of that nature ne. Tambayan da nake so na mana, to a ina exchange suka samu Pi ɗin? A ina suka samu? A ina? A wajen pioneers ne? Kuma har yanzu Pi ɗin shi ne muke amfani da shi a exchange. Kuma pioneers ne suka tura ma ko exchange Pi kusan guda biliyan 1 miliyan 800. Pioneers ne? Lalle in pioneers ne suka tura Pi ɗin nan, sun tura kaya. To amma ɗaya, me yasa suke yin alkawari lokacin da suka yi KYB, duk wanda ya kai Pi ɗin shi exchange za su ba shi kyautan Bitcoin? Gate.io ta yi haka. Haka kawai dan ina da coin, kawai in na ɗauke shi na ciro shi daga wallet ɗina na kai, sai ku ban kyautan Bitcoin? Maybe fa in ka kai Pi ɗin za su iya baka kyautan Bitcoin na $10. Ba maybe ba ne, ni sun ban. Pi ɗin wani bawan Allah ne. Ya matsu, ya dinga cewa na ka bari, sai da ni da na sani na kulle mishi. Mistake na yi.
Yana cikin mutanen da suke zama tare da ni ne Mr. Gezo ya dinga bani labari, ya dinga kaza. Na ce, kai ka ishe ni, kaji ka je ka yi duk abin da za ka yi. Ya ce ai shi bai da exchange inda zai P2P ɗin shi baya yi. Na ce to ga MEXC na nan, ka tura kai P2P ka cire kuɗinka ka tashi ka bani kuɗi. Tunda na faɗa ma ka ƙi ji. A fusace na mai wannan magana. Shi ya tura Pi guda 30. Pi yana nawa ne ma? Yana 0.8 ne. Amma ni saboda ya tura Pi guda 30 sai da suka bani Bitcoin na $10. Abin ya daɗe yana bani mamaki. Irin coins ɗin nan da ake yi ma ake ba, ni ban taɓa ganin wani coins da in ka tura shi za a baka kyauta ba. Ni ban gani ba gaskiya. To suwa suka ba ma exchange Pi ɗin? Suwaye? Ya kamata mu yi bincike a kai. Tunda har su sun fito sun gaya mana ba su siyar ba, kuma ba su yi ma wasu alƙawari ba, ba su yi ba wani portion sun ba da ba. To amma Pi yana da total supply da yawa ai, guda biliyan 100 ne. Guda biliyan kaza a kulle, in ka shiga za ka gani guda biliyan kaza. Pi ɗin da yake available, ko da baka fitar da shi, ko da baka kulle shi ba, in yana available ko ka kulle shi, za ka ga sun ce lock up Pi a kulle on mainnet wallet a circulation da yake circulation kaza. Kuma mutane sun fahimci tintini yanda za ka mu'amalanci Pi ɗin tintini. To mu ɗauko bidiyon nan mu tutturo ma mentors ɗinmu su warware mana zare da abawa, iya wannan maganan kawai muke so. Sannan akwai API, akwai SDK. SDK ɗin ma da Pi suka fitar version 1 and version 2 ne. Shi ma mu ɗauko mu tura ma mentors ɗinmu su yi mana bayani saboda kan mu ya daina kullewa. Mu daina samun irin fracas na irin damuwa ko tambayoyi akan haka. Abin da ya sa da aka je aka yi KYB na exchange, duk mentors ɗin da yake tafiya a nan wanda ya shafe lokaci yana magana akan GCV, ya shafe lokaci yana magana akan mutane su kiyaye transaction ɗin black market, ko team za su iya ɗaukan mataki. Ina ɗaya daga cikin waɗanda na riƙe wuta a kai. In ban zo na ɗaya ba, ina gaban da na biyu. Na sha maganganu, ba kuma ina yi ba ne don kaina, ina yi ne don mutanenmu su hankalta su gane. Kuma na riƙe musu wuta akan GCV saboda dukkan wanda ya fahimci GCV ya yadda da value ɗin da ya creating ma Pi, to wallahi ba zai siyar ba. Wannan aƙidan za ta shiga ran shi kuma zai ji tsoron yin transaction da wannan abu. Kuma ba ni na faɗa ba. Yana cikin step 6 na white paper na Pi. To, da a cikin step 6 ka je ka karanta, sai suka ce maka Pi ɗin nan da kake da shi ba Pi ba ne wanda za ka yi trade da shi saboda ba su ƙirƙire shi nan haka ba. Ba Pi ba ne wanda za ka siye shi ka ajiye shi da zillumin cewa za ka ci riba. Sannan ba Pi ba ne wanda ka sani. Sannan yana tafiya ne da mene? Da dokokin shi, da ƙa'idojin shi. To da aka tashi yanzu sai ga Pi a exchange. Waɗanda suka so suka ce sun siya Pi don su ci riba, yanzu suna cikin riba ne? Suna cikin faɗuwa ne. To kada ka zargi kowa, ka zargi kanka saboda Web3 lokaci ne, fage ne na ilimi. AI ɗin nan da kuke ganin shi suna ta ƙirƙiran shi. In fa baka miƙe tsaye ka hana shi sukuni ba, to shi fa zai hana ka. Wannan shine gaskiya, ɗaki ya fi waje. Abin da ka adana shi yake ɗakin ka, kar kai yunƙurin fito da shi waje don za ka iya samun matsala da shi. Ɗakinka sirrinka, ɗakinka sirrinka. Saboda ɗaki duk lalacewan shi wallahi ya fi waje, ya fi waje. So ƴan uwana mu fahimci haka. Ai kaza kaza, ai wa ya mutu, ai kaza, muka ce eh mun yarda. Pi ya je exchange. Ai an je open mainnet, ba wani abu da za ku zo ku gaya mana. Sai ku zo ku ta yi ma mutane ƙarairayi, ku ta yi musu wani kaza. Na fito nake ce ma mutane ba a je mainnet ba. Pi yana tafiya version by version ne, test by test. Dalili sai da na faɗa muku. Na ce muku mutane ne aka ɗauko su a duniya waɗanda ba su da ilimin cryptocurrency suka shigo sababbi. So dole sai an ba su ilimi. Shi yasa suke insisting ka je ka ilimantar da mutanen da kake tare da su. Abin da ake duk abin da ka gan shi a rubuce a white paper su ko a wani guri officially daga su, to ka tabbatar ma da mutanenka. To ni ban ga an ce open mainnet ba. Na faɗa aka ce ƙarya ne. Na ce to zan bar mutanen ma a abu guda biyu. Na ce ni ban cire Pi ɗina daga wallet na kai shi exchange ba.
Sannan ba zan ɗauko Pi daga exchange in kawo shi wallet ɗina ba. Wannan ni ne na ban ma kaina. Sannan na gaya ma mutane abu na biyu, na ce ina mai sanar da ku muna kan jarabawa ne. Ga wanda Allah ya sa ya yi passing, to ina mishi san barka. Tun kafin waɗannan cece kucen ya fito, aka zo aka fara magana akan external and internal wallet. External and internal price shine dual value. Aka ce ba zai yiwu ba, na ce zai yiwu, ya ma yiwu. Waɗanda mutanen da suke yin harkar GCV har yanzu suke siyan albasa, attarugu, maiwa, man gyaɗa, manja, riga, hoda, ma sabulun wanka, sabulun shafawa, suna menene? Suna transacting Pi with the value of GCV. Waɗanda kuma suke trading Pi a exchange suna trading ɗin shi with the value of menene? With the price value of CEX exchange. Dual value yanzu ya tabbata ma a ƙasa ƙasa ko bai tabbata ba? Ka ce min ya tabbata. Yanzu kai ne ka ɗauka kaga ana siyan kati a cikin Pi Browser, dukkan mu mun gani. Wannan app ɗin da ake siyan kati, abu na farko in ka je ka taɓa app ɗin kana so ka shiga, me yake fara da screen dashboard ɗin, me yake fara nuna maka? Unverified. Unverified. Wannan turanci ne, ka tsaya ka natsu, ka yi screenshot ɗin shi, ka rubuta, ka je ka samu Chat GPT ya fassara maka. Amma mutanen mu suke kutsa su shiga su siyo katin MTN. In suka siya na 2,000, sai a karɓi Pi guda biyu. Farashin Pi a exchange ya kai 1,000? Bai kai ba. Amma a can gurin da ka siya kati, a kan nawa suka karɓe shi? Pi duk guda ɗaya a 1,000. Value nawa aka samu? Biyu. Dual value aka samu. You understand? So ban ga abin na ce da za mu tada hankali ba. Kuma wannan dual value ɗin daga Kosashi code ne. Kuma bibiyan Kosashi code da mutane suke yi, har in kana bibiya ka yarda kana bi a hankali a hankali, ba wani abu wanda yake cikin Kosashi code wanda bai tabbata a Pi ba. Wallahi ban gan shi ba. Ni dai ban gani ba. Saboda ina bibiyan abin sau da ƙafa. Duk abin da Kosashi ya faɗa sai da ya faru. Sai da ya faru. Ɗaki ya fi waje, 'yan uwa. Yanzu me ya kamata? In ka bar Pi ɗin da yake wallet ɗinka fa, ba cutar da kai aka ce za a yi ba. Maybe ma ana ƙoƙari a sa maka kishin abin da ka wahala shekara 6 ne. In kuma ka ɗauka ka kai shi exchange, still kana da buƙata ne. Ba kuma wanda ya isa ya hana ka. Kayan ka ne. Amma na faɗa mana cewa Pi Network mu zai shafa shi a hankali kamar kiɗan kiɗa kiɗan menene kotso. Ita gangar kotso ba dukanta ake kaman kalangu ba, a hankali akan shafa ta. Amma duka zan tara mun ce mana mu yi haƙuri, mu cire kasala, mu yi bincike. Mu yi haƙuri, mu cire kasala, mu yi bincike. Ba za mu tafi Web3 a haka ba fa. Ba za mu tafi ba. Understand? So yanzu gashi Pi ya zo yana koya mana karatu kamar na 'yan nursery class. Duk abin da Pi zai yi sai ya ce sai na koya muku gwaji. Mafi yawancin mu yanzu Sidra sun koya mana yadda za mu yi swapping a DEX ɗinsu? Ba su koya mana ba. Pi sai da suka koya mana test. Saboda sun san sun ɗibo baƙin mutane waɗanda they are no used to crypto space suka kawo su cikin wannan harkan, so dole ne a koya musu, sai suka mai da mu kindergartens. To Pi yana test, kai ka ce yana mainnet. Me ka gani a rubuce? A test ne. Kuma har yanzu Pi with the mere looking, in ka kalle shi zaka ga still yana under enclosed mainnet in disguise. Enclosed mainnet in disguise. So Allah ya datar da mu. A cikin minti 6 da ya rage zan yi magana akan abubuwa guda uku. Abu na farko, ƙasar da kake ciki. Za ka ji maganganu suna yawo a cikin social media cewa daga Senate ɗin America wani sanato yana ikirarin cewa ana kashe masu addinin Christian a Najeriya, kuma kisan wulaƙanci ake yi musu. To da yawan wasu daga cikin abokanan zamanmu sun tabbatar da wannan maganan ƙarya ne. Saboda gabaki ɗaya mu kanmu ba mu sha ba, su ma ba su sha ba. Bigewa ake yi, duk mun sani. Ba wasu da aka ware aka ce sun fi maiƙo, a'a babu. Ya kamata mutanenmu su in suka shiga ko suka yi cross suka ci karo da irin waɗannan abubuwan a social media, ku tsaya ku ba su amsa na ilimi sai ku wuce. Abu na biyu, akwai abin da yake muke kallon shi kaman wasa, in ba mu yi hankali ba za mu shiga uku so uku, mu ƙara shiga wani ukun so miliyan 3, mu ƙara shiga wani ukun so biliyan 3, mu ƙara shiga wani ukun so triliyan 3.
Mu ƙara shiga wani ukun su trillion. Kun ga fitinan da take faruwa a Kano na issues na malaman nan? Wallahi, wallahi in ba mu yi sauri mun gane cewa baka isa ka hana mutum ya yi aƙidar shi ba, mu zauna kamar yadda muke zaune. Wallahi in ta kunno, wallahi ba za mu iya dakatar da ita ba. Wallahi abin nan ya wuce tunaninmu da muka tsaya. Ku kalli ina ne kaman ake jinjarin ɗin matasan malaman da su kansu Kano. To in ta ɓalle, target ɗinsu ne, haƙansu ne zai cimma ruwa. Tunda sun yi iya bakin yin su Najeriya ta wargaje, Allah yana riƙe da ita. Kai har wani ma yake cewa shi yana tunanin Allah a duniya baya ko ina, yana Najeriya. Wani bature abin da ya faɗa kenan. Saboda duk abubuwan da suka ƙulla Allah ya tsallakar. Kun ga wannan abu, in ba a yi ƙoƙari mutanen Arewa da gwamnoni da 'yan majalisu sun shiga abin nan an sami yar daidaituwa ba ko akwai ƙura. So ni kiran da nake yi dan Allah ga matasan, mun sani kowa yana da aƙidar da yake yi, amma ba ita ta hana mu mai kasuwanci ba, ba ita ta hana mu mai mu'amala ba. Kai mu 'yan uwa ne. Zai yi wahala yanzu akwai gidan da zaka zagaya ka zagaya sai ka ga maybe uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, wancan aƙidar shi daban, kai aƙidar ka daban, hatta mahaifin da ya haife kuma maybe za ka yi ganin aƙidar shi daban, amma ba ku canza suna daga 'ya'yansa ba. So yana da kyau mu tsaya mu lura, wallahi mu tsaya mu yi mene, mu lura, mu kiyaye dukkanin wani abu da zai zo ya ba mu barazana, saboda abin muna kallon shi kamar wasa ne. So Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. To iya wannan shine nake so mutanenmu su ƙara kallo, su kalli arewacin Najeriya, su kalli, you understand? So you grow sha Allah. So Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Wannan abin na yi ma mutane bayani saboda su fahimta. So Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure ko muna roƙon Allah Ta'ala ya mana rangwame, ya mana afuwa, ya gafarta mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.